Assalamu alaikum jama'a masu sauraron, barkanmu da safiya, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Tabbas masu sauraron mu, kamar ko da yaushe, yau ma muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar nishaɗantarwa, sannan kuma za mu doshi ɓangaren ƙungiyar Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Manchester City, Arsenal, Liverpool da ma dai sauransu. Tabbas masu sauraro mu, taƙaice muku zance, muna ɗauke da rahotannin da suka shafi ƙungiyoyin da suka shafi gasar Premier League da kuma gasar La Liga, sannan kuma muna ɗauke da rahotannin da suka shafi jita-jitar musayar 'yan wasa. Tabbas masu sauraron mu, a ɓangaren ƙungiyar Real Madrid muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar muhimmanci. Haka zalika ɓangaren ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Manchester United da kuma ƙungiyar Arsenal. Masu sauraro, yau fa faka zamu, babu lokacin ɓata, yanzu zamu wuce a cikin labaran namu, inda anan za ku ji cewar ɗan wasan gaba na ƙungiyar Chelsea Christopher Nkunku ya ƙudiri aniyar barin ƙungiyar a bazaran nan, cewar Fabrizio Romano. Bugu da ƙari, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Chelsea shi ma Nicholas Jackson na iya barin ƙungiyar kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa idan wani gagarumin tayi ya zo akan ɗan wasan. Tuni club ɗin yayi ban kwana da ɗan wasa Magui da kuma ɗan wasa Broja, tare da siyar da ɗan wasa Joao Felix zuwa ƙungiyar Al Nassr. Na gaba alayin yiwuwar tafiya shine ɗan wasa George da kuma ɗan wasa Raheem Sterling. A kakar wasan da ta gabata, ɗan wasan Christopher Nkunku ya zira ƙwallaye 14, sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye 5 cikin wasanni 42 da ya buga ƙungiyar ta Stamford Bridge. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa kocin ƙungiyar Fenerbahce Jose Mourinho yana nazarin ɗan wasan gaban ƙungiyar Manchester United Alejandro Garnacho. Club din na ƙasar Turkey na tunanin mika tayin euro miliyan 45 a hukumance kan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina. Alejandro Garnacho mai shekaru 20 ya fito a matsayin babban jigo a ƙungiyar ta Old Trafford. A kakar wasan da ta wuce ya buga wasanni 58 a dukkanin gasa, inda ya zira ƙwallaye 11, sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye 10. Fenerbahce na fatan kasancewar Jose Mourinho zai iya taimaka ma ɗan wasan mai hazaƙa zuwa Istanbul ɗin, yayin da suke da niyyar ƙarfafa zaɓin kai har su. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Bruno Fernandes ya bayyana yadda ƙungiyar Manchester United ke buƙatar ingantawa a kakar wasa mai zuwa da kuma dawo da al'adun cin nasara wanda ya kasance a ƙungiyar a baya. Dan wasan ya ce kowane ƙaramin abu yana da muhimmanci a wannan club ɗin ƙwallon ƙafa. Ba za ku iya yin wani abu da ba daidai ba a filin wasa ko a waje, saboda yana da girma a duniya, kuma ana hukunta ku da wannan abin da kuka yi ba daidai ba. Kuna samun kula daga kafofin watsa labarai, kulawa daga magoya baya, kuma dole ne ku san da hakan. Al'adun wannan club ɗin shine cin nasara, kuma muna buƙatar mu dawo da haka. Ba wai tunanin cin nasara kawai muke buƙata ba, amma wasu abubuwa ne kuma ƙungiyar na ƙoƙarin ingantawa, kamar kayan aiki, ƙungiyar, ma'aikata da sauran abubuwa da yawa. Mutane sun sha wahala daga wannan, kuma yanzu lokaci yayi da mu da 'yan wasa za mu nuna shi a filin wasa domin nuna tabbacin cewa za mu iya samun nasara a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa an bai ma ƙungiyar Manchester United damar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Juventus Dusan Vlahovic a cikin kwanaki ukun da suka gabata, cewar Fabrizio Romano. An gabatar da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Serbian a matsayin wanda zai iya mai gurbin sa idan har ba a kammala yarjejeniya ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar RB Leipzig ba. Fabrizio Romano ya ba da rahoton cewa shawarar ta zo ne a ranar Asabar da ranar Lahadi da kuma safiyar ranar Litinin, tare da sako daga ɓangaren Dusan Vlahovic wanda suka ce idan yarjejeniyar ɗan wasa Benjamin Sesko ta lalace, Dusan Vlahovic a shirye yake. Duk da haka, matsayin ƙungiyar Manchester United ya tsaya tsayin daka. Red Devils sun mayar da martani akai-akai cewa sun mai da hankali sosai kan siyan ɗan wasan Benjamin Sesko, wanda ya kasance babban ɗan wasan gaba a wannan bazarar gare su. Tare da tattauna tsakanin ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar RB Leipzig, ƙungiyar ta Manchester United a shirye suke su jira ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Slovenia maimakon karkatar da hankalinsu kan wasu 'yan wasa a wannan matakin. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Chelsea Carney Chukwuemeka yana dab da koma ƙungiyar Borussia Dortmund na dindindin, tare da tattauna tsakanin ƙungiyar biyu a ranar Litinin, wato 4 ga watan Agusta, cewar Fabrizio Romano. Tattauna ta ci gaba sosai a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, inda Chelsea ta bayyana wa ƙungiyar Borussia Dortmund cewa ba za su amince da lamuni ba, wato zaman aro, duk da cewa ƙungiyar Borussia Dortmund ta matsa ƙaimi a cikin watan Yuni don ɗaukar shi a matsayin aro, amma ƙungiyar Chelsea ta dage kan sauya sheka ta dindindin. Yayin da ita ma ƙungiyar RB Leipzig ke tuntuɓar ƙungiyar Chelsea kan yiwuwar tafiyar ɗan wasan. Dan wasan Chukwuemeka ya bayyana ra'ayinsa, yana son koma ƙungiyar Borussia Dortmund, inda a baya ya ji daɗin zaman aron da yi. Tun dai ɗan wasan ya cimma matsaya kan sharaɗi na ƙashin kansa da ƙungiyar ta gasar Bundesliga, wato Borussia Dortmund. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar FC Porto ta gabatar da tan euro miliyan 27 don siyan ɗan wasa Jakub Kiwior daga ƙungiyar Arsenal, wanda aka tsara a matsayin aro tare da zaɓin siya daga baya. Club ɗin na ƙasar Portugal yana son ƙarfafa tsaronsa, kuma ya bayyana ɗan wasan bayan ɗan asalin ƙasar Poland a matsayin babban abin da suke buƙata. Sai dai Arsenal ta ƙi amincewa da tayin, ba ta son rabuwa da ɗan wasan Jakub Kiwior a ƙarƙashin wannan tayin, inji jaridar Foot Mercato. An bayar da rahoton cewa Gunners ba za su amince da yarjejeniyar aro tare da zaɓin siya daga baya ba, kuma za su gwammace su ci gaba da riƙe ɗan wasan ko kuma su yi la'akari da canza wuri na dindindin akan farashin da ya fi nuna kimar su akan ɗan wasan. Jakub Kiwior, wanda yake da kwantaragi da ƙungiyar Arsenal har yanzu, ana kallon sa a matsayin wani ɓangare na shirye-shiryen ƙungiyar, sai dai idan tayin da ya dace ya zo, za su iya rabuwa da shi. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Stuttgart ta gasar Bundesliga na tattauna da ƙungiyar Arsenal kan cinikin ɗan wasan tsakiyar ƙasar Portugal Fabio Vieira na dindindin.
Cewar ɗan jarida David. Club ɗin na gasar Bundesliga ya tuntuɓi Gunners game da ɗan wasan mai shekaru 25 wanda ya shafa kakar wasan da ta wuce a matsayin aro a tsohon club ɗinsa, wato FC Porto. Duk da cewa har yanzu ba a cimma matsaya ba, ana ci gaba da tattauna tsakanin ƙungiyoyin biyu, inda ake sa ran Arsenal za ta nemi kuɗin da za ta mutunta ɗan wasan da suka sa hannu akan kuɗi euro miliyan 40 a bazarar shekarar 2022. Vieira ya koma Arsenal ne daga ƙungiyar FC Porto akan yarjejeniyar farko da ta kai euro miliyan 35 da kuma euro miliyan 5 a matsayin ƙari. Duk da babban tsammanin da ake yi a kansa, dan wasan tsakiyar ya yi gwagwarmaya domin wasannin yau da kullum a arewacin London, wanda ya fara gasar Premier League sau uku kacal a kakar wasansa ta farko. A lokacin zaman aronsa, Fabio Vieira ya taka rawar gani akai-akai yayin da FC Porto ta ƙare ta uku a gasar Portugal din. Vieira yana da sauran shekaru 2 a kwantaragensa a filin wasa na Emirates din. A nan kuma za ku ji cewa golan ƙungiyar Manchester United Andre Onana na fatan samun dacewa a lokacin wasan da ƙungiyar za ta buga da ƙungiyar Arsenal a ranar Lahadi 17 ga watan Agusta. Dan wasan dan asalin ƙasar Kamaru ya yi tattaki tare da tawagar zuwa Amurka domin tunkarar kakar wasa ta bana, amma yana aiki daban domin yana murmurewa daga raunin da ya samu. Andre Onana bai taka leda a pre-season ba bayan da ɗan wasa Altay Bayindir da kuma Tom Heaton suka rufe ayyukan tsaron gida yayin da baya nan. Bayan da ƙara da tawagar Mikel Arteta na matsowa, Onana ya ba da ingantaccen sabunta game da lafiyarsa, inda ya ce: "Ina da kyau, ina jin daɗi, na yi 'yan makonni masu wahala, amma ina fatan zan dawo a farkon kakar wasa mai zuwa." A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Gianluigi Donnarumma ya shirya ci gaba da zama a Paris Saint-Germain har sai kwantiragin sa ya ƙare. Kwantiragin mai tsaron ragar ɗan asalin ƙasar Italiya da club ɗin na Paris zai ƙare ne har zuwa ƙarshen kakar wasa mai zuwa. A cewar ɗan jarida Ben Jacobs, ɗan wasan yana shirye ya ci gaba da zama tare da ƙungiyarsa ta yanzu har zuwa lokacin bazara mai zuwa, kuma ya ci gaba da kasancewa a matsayin mai tsaron gida na farko ga ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Sai dai ƙungiyar ta gwammace ta sayar da Donnarumma, kuma ta kiyasta darajarsa akan euro miliyan 35, kwatankwacin fam miliyan 30. Ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ne ta dogara ne akan kuɗin da AC Milan ta buƙaci Chelsea ta siyi ɗan wasa Mike Maignan kan fam miliyan 25 kenan. An lura cewa rahotannin tattauna tsakanin mai tsaron gidan da ƙungiyar Manchester United ko ƙungiyar Galatasaray ƙarya ne. Har yanzu dan wasan Gianluigi Donnarumma bai samu wani zahirin tayi a hukumance ba. An imanin cewa mai tsaron ragar zai amince bar ƙungiyar Paris Saint-Germain ne a wannan bazar idan ya samu tayi daga ƙungiyar da zai iya zama ɗan wasan farko. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Italiya yana son taka leda a gasar zakarun Turai da kuma ɗaya daga cikin manyan gasanni a duniya. A nan kuma za ku ji cewa kaftin ɗin ƙungiyar Barcelona Ronald Araujo ya yi magana da manema labarai bayan da ƙungiyarsa ta doke ƙungiyar Daegu FC da ci 5-0, inda suka kammala rangadin da suke na tunkarar kakar wasa ta bana tare da nuna bajinta mai kyau. Da yake yin la'akari da ci gaban da ya samu a wannan lokacin na rani, Ronald Araujo ya ce ya gamsu da yanayin jikin shi yayin shirye-shiryen kakar wasa mai zuwa, inda ya ce: "Gaskiya na ji daɗi sosai a lokacin shirye-shiryen kakar wasa. Burina shine in kasance mai ƙarfi kafin kakar wasa ta fara saboda raunin da na samu a baya." Ya ƙara da cewa wannan yana ɗaya daga cikin manyan manufofi. Na ji daɗi sosai da kwanciyar hankali da kuzari da kuma ƙwarin gwiwa. Ronald Araujo mai shekaru 26 ya kuma bayyana farin cikinsa a kulab ɗin, kuma ya nuna cewa akwai sauran abubuwan da za su zo daga gare shi, inda ya ce: "Na yi farin ciki da wannan pre-season ɗin na kakar wasa mai zuwa, kuma ina matuƙar farin ciki a Barcelona. Na yi imanin cewa mutane ba su ga mafi kyawun sigar Ronald Araujo ba. Hakan zai zo nan da 'yan shekaru masu zuwa. Ina shirya komai, ina da ƙwarin gwiwa." A nan kuma za ku cewa a cewar jaridar Sport, dan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Pau Cubarsi ya samu 'yar buguwa a gwiwarsa ta hagu a wasan da suka doke ƙungiyar Daegu FC da ci 5-0 a ranar Litinin, kuma an ce an mai gurbin nasa ne saboda taka tsantsan, ba wai saboda ya ji wani babban rauni bane. An cire ɗan wasan mai shekaru 17 a cikin mintunan ƙarshe na wasan bayan ya nuna rashin jin daɗi. Hector Fort ne ya mai gurbinsa da sauri. Hakan yana ƙara nuna damuwa kan yiwuwar raunin da zai iya samu makonni 2 kacal kafin fara sabuwar kakar gasar La Liga. Sai dai majiyoyin club ɗin sun fayyace cewa batun ba shi da muhimmanci, kuma a yanke shawarar cire shi ne daga wasan don gujewa duk wani haɗarin da ba dole ba. Za a ƙara tantance komai bayan komawar ƙungiyar Barcelona. Pau Cubarsi ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka yi fice a wasan, inda ya taimaka ma ƙungiyar Barcelona ta ci gaba da taka leda a wasan su na ƙarshe na share fage a Asiya. Ana sa ran mai tsaron bayan zai ci gaba da kasancewa cikin shirye-shiryen ƙungiyar farko ta coach Hans Flick don shiga sabuwar kakar wasa wanda za su fara da ƙungiyar Mallorca a ranar 16 ga watan Agusta. A nan kuma za ku ji dan wasa Marc Casado, dan wasan tsakiya na ƙungiyar Barcelona, ya ji hankalin manyan ƙungiyoyi da yawa a wannan bazarar, ciki har da ƙungiyar Tottenham ta gasar Premier League. Club ɗin da ke London yana da niyyar ƙarfafa tsakiyar ƙungiyar su bayan ya lashe gasar cin kofin Europa a kakar wasan da ta wuce. Amma kuma majiyoyi sun nuna cewa sha'awar ƙungiyar Tottenham bai ta wuce tuntuɓar farko ba. Dan wasan tsakiyar na ƙungiyar Barcelona yana son ci gaba da zama a Barcelona, kuma club ɗin ya bayyana cewa za su yi tunanin barin Marc Casado ne kawai ya tafi idan tayin ya zarta darajarsa ta euro miliyan 30. Kuma ɗan wasan shi da kansa baya son barin ƙungiyar. Tare da cinkoson 'yan wasan tsakiya, gudanarwar Barcelona da coach Hans Flick sun amince da rarar 'yan wasa a wasu gurabe, amma har yanzu sun gamsu da jadawalin da suke da shi a yanzu, yayin da club ɗin yake sa ran yanke hukunci mafi haske.
Bayan wasannin da za a fara. A halin da ake ciki, Tottenham ta kuma mayar da hankalinta ga ɗaukar aron ɗan wasa Joao Palhinha daga ƙungiyar Bayern Munich don ƙarfafa zaɓin tsakiyar su, tare da amincewa da cewa ɗan wasan Marc Casado ba zai iya samuwa ba a wannan bazarar. Barcelona ta ci gaba da amincewa da yiwuwar riƙe ɗan wasan Marc Casado, ko da yake lokacin wasansa na iya iyakancewa bayan da ɗan wasa Frenkie de Jong shine aka fi so a matsayin ɗan wasan farko, kuma ɗan wasa Marc Bernal zai dawo daga raunin da ya samu a kakar wasan da ta wuce. A nan kuma za ku cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Barcelona Dani Olmo ya yi magana sosai game da sabon ɗan wasa Joan Garcia, yana mai bayyana ƙwarin gwiwa cewa mai tsaron ragar zai ƙarfafa ƙungiyar kafin kakar wasa mai zuwa. Dani Olmo ya ce shi babban mai tsaron gida ne kuma yana da ban mamaki, samun shi a Barcelona abin farin ciki ne. Dani Olmo ya shaida wa jaridar COPE hakan, ya ci gaba da cewa mun yi sa'a da samun manyan masu tsaron gida a cikin tawagar mu. Dani Olmo ya bayyana nutsuwa da ƙwarin gwiwa na Joan Garcia, inda ya ba da matakin da ya ɗauka na shiga ƙungiyar ta Barcelona. Dani Olmo ya ci gaba da cewa ina ganin yana da natsuwa kuma yana buƙatar ya samu ƙwarin gwiwa da ya riga da ya nuna ta hanyar yanke shawarar zuwa Barcelona. Club ɗin ya san abin da ya kamata yi kuma abu ne da bai dogara da mu ba. John yana horo sosai kuma wannan shine muhimmin abu. Game da hazaƙar Joan Garcia, Olmo ya ƙara cewa a ƙarshe shawarar sace kuma yana tunanin abin da ya fi dacewa da shi kenan. Mun buɗe masa ƙofofi a nan kuma yana maraba 100% kuma ina jin yana farin ciki. Ya zaɓi abin da ya dace. Joan Garcia ya taka rawar gani a dukkanin wasannin da Barcelona ta buga a tunkarar kakar wasa ta bana, kuma da alama zai zama sabon mai tsaron gida lamba ɗaya na ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, kuma ɗan wasa Szczesny zai kasance mataimaki ga ɗan wasan Joan Garcia. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid ta koma atisaye bayan hutun makonni 3, amma ɗan wasa Jude Bellingham ba zai shiga cikin tawagar ba. An yi wa ɗan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Ingila tiyata a ranar 16 ga watan Yuli domin gyara kafaɗarsa ta hagu da ta dame shi tsawon watanni. A halin yanzu Jude Bellingham yana murmurewa a hankali, kuma hotuna na baya bayan nan sun nuna cewa ya cire majaujawar hannunsa, wanda ya bayyana taban tiyatar da aka masa. Tun bayan da aka yi masa tiyatar yana huta a Ingila, kuma kwanan nan aka gan shi yana tafiya a cikin natsuwa a London. Jaridar Marca ta ruwaito cewa ma'aikatan lafiya na sa ran ɗan wasan Jude Bellingham zai dawo taka leda a ƙarshen watan Oktoba, a daidai lokacin da ake sa ran fafata da ƙungiyar Barcelona a gasar La Liga a ranar 26 ga watan Oktoba. Komawarsa na da matuƙar muhimmanci ga koci Xabi Alonso yayin da Real Madrid ke shirin tunkarar gasar El Clasico ta farko a kakar wasa ta bana. A nan kuma za ku ci Real Madrid ta dawo atisaye a wannan Litinin ɗin, wato jiya kenan, da yawan 'yan wasa a gurabe, musamman a gaban ƙungiyar, bayan da duka ɗan wasa Gonzalo Garcia da kuma Endrick suna a cikin tawagar. Xabi Alonso zai yanke shawara nan da makonni masu zuwa ko zai ci gaba da riƙe 'yan wasan biyu ko kuma zai fitar da ɗaya zaman aro. A yanzu babu ɗan wasan da ke son barin ƙungiyar, cewar jaridar Cadena SER. An bayar da rahoton cewa ɗan wasa Philip Endrick ya umarci wakilinsa da kada su nemi zaɓin zaman aro a wata ƙungiya. A halin yanzu yana murmuriya daga raunin da ya samu a tsoka, kuma har ya ɗauki kocin motsa jiki a hutun amarcinsa domin ya dawo 100% a watan Satumba. Gonzalo Garcia kuma yana son ci gaba zama a Real Madrid, duk da haka yana sanar da ƙungiyoyin da yawa suna sha'awarsa, amma suna son ɗaukar sa ne a matsayin aro. Misali, ƙungiyar Getafe sun shirya jira har zuwa ƙarshen kasuwar musayar 'yan wasa domin sanin ko ɗan wasan zai amince da tayin su, amma Gonzalo Garcia ya ƙudiri aniyar ci gaba zama a club ɗin na rayuwarsa. Duk 'yan wasan biyu sun samu 'yan mintuna kaɗan a kakar wasan da ta wuce, amma kowannensu ya yi amfani da damarsa. Philip Endrick ya zura ƙwallaye bakwai, yayin da ɗan wasan Gonzalo Garcia ya ci ƙwallaye biyar. A nan kuma za ku ci ɗan wasan Andriy Lunin ya tabbatar da farin cikin sa a Real Madrid, kuma ya bayyana fatansa na ci gaba da zama a ƙungiyar yayin da ya koma atisaye a ƙungiyar. Golan ɗan asalin ƙasar Ukraine mai shekaru 26 ya tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar Real Madrid har zuwa shekarar 2030 a watan Satumba shekarar 2024, amma ya kasance mai tsaron gida na biyu ga ɗan wasa Thibaut Courtois, inda ya takaita damar buga wasansa. A koyaushe ina farin ciki a Real Madrid, tabbas ina son in ci gaba da zama, in ji Lunin, yana mai jaddada ƙudurinsa ga club ɗin duk da ƙarancin mintuna a filin wasa da yake fuskanta. Duk da sha'awar da wasu ƙungiyoyi, ciki har da ƙungiyar Manchester United, ke yi masa, Lunin ya bayyana wa wakilinsa Jorge Mendes cewa yana son ya zauna kuma yi yaƙi domin neman gurbinsa. Club ɗin yana daraja ƙwarewarsa da damarsa kuma ya kasance a buɗe don tattauna game da makomarsa. Yana tabbatar da duk wani yunkurin da ya dace zai dogara ne ga ɓangaren ɗan wasan. Yunkurin Lunin ya nuna ƙwazonsa yayin da yake ci gaba da yin atisaye, kuma yana jiran damar da zai bada gudunmawa ga nasarar ƙungiyar ta Real Madrid. A nan kuma za ku ji ɗan wasa Eduardo Camavinga ya ƙudura aniyar samun gurbi na yau da kullun a Real Madrid a farkon kakar wasa ta bana, in ji majiyoyi. Bayan da ya murmure sosai daga raunin da ya ji a baya bayan nan, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya yi amfani da damarsa a lokacin hutu, inda ya atisaye sosai a Brazil don shirya jiki da tunani domin fara kakar wasa mai zuwa. A cewar ɗan jarida Pablo, Camavinga yana da kuzari kuma yana mai da hankali kan burge sabon koci Xabi Alonso. Sadaukarwar da ya a lokacin hutu ya haɗa da atisayen da ya a yankin Brazil, wato Rio de Janeiro, tare da takwarorinsa Vinicius Junior da kuma ɗan wasa Rodrigo, wanda ƙwararrun masu motsa jiki a Brazil ke jagoranta. Yana mai bayyana ƙudurinsa na dawowa da ƙarfi fiye da kowane lokaci. Camavinga a shirye yake yayi yaƙi tukuru a filin wasa tare da yin tasiri sosai ga Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Rodrigo zai iya tafiya a wannan bazarar bayan Da wani rahoto ya ce ƙungiyar Fenerbahce ta ƙaddamar da wani yunƙuri na ban mamaki don ɗaukar ɗan wasan gaban Real Madrid a matsayin aro. Tauraron ɗan ƙasar Brazil ɗin kuma yana jan hankalin manyan ƙungiyoyi da suka haɗa da ƙungiyar Manchester City da ƙungiyar Arsenal da kuma ƙungiyar Al Nassr, amma an ce ƙungiyar ta Turkey tana matsa sosai domin samun sa. Darajar kasuwarsa ta kai euro miliyan 90. Dan wasan mai shekaru 24 yana ɗaya daga cikin 'yan wasan Real Madrid da ake nema ruwa a jallo. A cewar jaridar Sport, ƙungiyar Fenerbahce na ƙoƙarin shawo kan Rodrigo kan aikin da suke yi, kuma suna shirye-shiryen buɗe tattauna da ƙungiyar ta Spain idan sun samu amincewar ɗan wasa. Rodrigo ya zira ƙwallaye 68, sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye 51 a wasanni 270 da ya buga wa Real Madrid, inda ya taka muhimmiyar rawa ga gasar zakarun Turai da gasar La Liga da dama da Real Madrid ta lashe. Duk da cewa yana daraja sosai a Bernabeu, makomarsa a yanzu za ta iya dogara ne akan ko ya amince da sabon ƙalubale a Turkey ko kuma a wani wurin daban. An ba da rahoton yanke shawarar na ƙarshe zai dogara ne ga ɗan wasan Rodrigo, kuma Real Madrid a shirye take ta mutunta burinsa. Kafofin yaɗa labaran Turkey sun ce kasancewar Mourinho a Fenerbahce ka iya zama muhimmin abin da zai gamsar da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin yayi tafiya zuwa Turkey ɗin. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Dani Ceballos ya koma Valdebebas a ranar Litinin tare da rashin tabbas game da makomarsa a Real Madrid. Dan wasan tsakiyar, wanda aikinsa a club ɗin ya kasance ba a bayyana ba, ya tura sako a Instagram kafin dawowarsa hutun horo. Halin ɗan wasan mai shekaru 28 ya sake fitowa fili a wannan bazara. A cewar jaridar AS, Dani Ceballos ana sa ran zai tattauna kai tsaye da kocin ƙungiyar Alonso. Tuni dai sabon kocin ya tabbatar da cewa ya ƙirga ɗan wasa Camavinga, yayin da club din ya cire ɗan wasa Dani Ceballos daga kasuwa a hukumance. Duk da wannan sauyin, ɗan wasan tsakiyar ya kasance bai gamsu da cewa za a bashi muhimmanci a rawar da ƙungiyar za ta taka a kakar wasa mai zuwa ba. Wani abu da yake shan wahalar samu tun bayan da ya koma ƙungiyar a shekarar 2017 kenan. Ceballos ya buga wasa ɗaya kacal a gasar cin kofin duniya na FIFA, inda ya buga mintuna 70 kacal a gasar. Real Betis na ci gaba da sanya ido kan halin da yake ciki. Dani Ceballos ya yarda cewa zai iya amincewa da komai, kuma ya sake tabbatar da dangantakarsa da tsohon club ɗinsa, inda ya ce Real Betis gida ne kuma koyaushe zai kasance gida. Duk da batun nashi, Real Madrid ba ta son sauƙaƙe masa ficewa cikin sauƙi. Club ɗin zai amince ne kawai don tan euro miliyan 15 a kansa, ƙasa da farashin farko na euro miliyan 20 da suke nema a kansa. Yanzu Real Betis bata kusa yin daidai da wannan kimar da ƙungiyar Real Madrid ke nema ba akan ɗan wasan, sannan kuma biyan albashin ɗan wasan zai zama musu da damuwa. Ceballos yana da kwantaragi har zuwa shekarar 2027, kuma sai dai idan ya nemi canza wurin, ba a tsammanin Real Madrid za ta kore shi. A yanzu dabararsa ta kasance ya haƙuri, amma bayan da sabuwar kakar wasa ta gabato, nan da nan za a tilasta masa yanke shawara ko dai ya bar ƙungiyar ko kuma yi yaƙi don neman gurbinsa. Yayin da Luka Modric da kuma Toni Kroos ba sa cikin tawagar, Real Madrid ta rungumi sabbin 'yan wasan tsakiya. Club din yana ganin rukunin 'yan wasansa na yanzu, kuma ba su da niyyar ɗaukar wani babban ɗan wasa a fagen ƙwallon ƙafa a kakar wasa mai zuwa. Da farko Xabi Alonso ya nemi jagorantar tsakiyar filin ƙungiyar, amma sashen wasanni na ƙungiyar ya ba da shawarar mafita na cikin gida. Ana sa ran Arda Güler zai ɗauki nauyin shirya wasa a Real Madrid tare da ɗan wasa Dani Ceballos a matsayin amintaccen madadi ga juye-juyen ƙungiyar. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Turkey ya taka rawar gani a gasar cin kofin duniya na FIFA, kuma ana kallon sa a matsayin babban jigo a shirin Xabi Alonso. Franco Mastantuono, wanda zai cika shekaru 18 a ranar 14 ga watan Agusta, shi ma yana cikin jerin 'yan wasan tsakiyar. Hazakar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina ta zo ne tare da babban tsammani, kuma ana sa ran zai samu lokacin buga wasa yayin da za a yi rashin ɗan wasa Jude Bellingham har zuwa watan Oktoba. Mastantuono yana son ya kafa kansa nan da nan. To jama'a masu sauraron mu, tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.